Ƙungiyar Hausawa Zalla, ta ina za a fara kuma da wace manufa? Kashi na 5. Ga wata tambaya, ko me yasa 'ya'yan ƙungiyar Hausawa Zalla suke ta suka da zagin Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo? Assalamu alaikum ya ku 'yan uwa masu bibiyar muƙalar nan da haƙuri. A yau za mu ci gaba da tattauna al'amarin 'ya'yan ƙungiyar Hausawa Zalla. Kamar da na faro bayani a muƙalar nan kashi na 4, yau ma zan ɗora da tambayar da ta danganci Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah shi ƙara masa yarda, wanda ingantaccen tarihi ya yi masa adalci a matsayin wani babban jigon da ya jaddada musulunci kuma ya kafa babbar daular da ta yi shuhura a Afirka ta Yamma. Har yanzu dai muna tambaya, shin wani dalili ne ya sanya masu komajin kafa ƙungiyar Hausawa Zalla suke sukar wannan bawan Allah kuma suka ci masa mutunci, suke ƙirƙirar tarihin ƙarya suna jingina masa? Ga duk mai tu'ammali da kafafen social media, tabbataccen abu ne cewa zai ga yadda 'ya'yan ƙungiyar nan ke zaƙewa wajen cin mutunci ga mujaddadi da dukkan waɗanda suka dangantaka da shi, tun daga kan ƙabilarsa ta Fulani har zuwa kan sarkin musulmi na yanzu, mai alfarma Sultan Alhaji Muhammad Abubakar Sa'ad Abubakar na uku CFR. Haka kuma mutum zai ga yadda suke kushe addinin musulunci kai tsaye ko kuma a kaikaice. Ko a makon nan da ya gabata mun ci karo da wani bidiyo yana yawo inda wata mai suna Kaltume, wace take kwarmata cewa ita ce shugabar wannan ƙungiya ta Hausawa Zalla ta duniya baki ɗaya, tana furta baƙaƙen maganganu game da musulunci da musulmi. A bidiyon ta fito ƙarara tana faɗin cewa a yanzu ita kafira ce, ta bar musulunci, har ma ta yi kira ga Hausawa wai daga yanzu su daina yin amfani da kalmomin Larabci wajen sallama. Ta ce maimakon cewa a riƙa cewa assalamu alaikum, sai dai su riƙa cewa gafaran ku dai. Wannan ke ƙara nuna maka cewa lalle wannan ƙungiya ba don ci gaban al'umma aka nufa da ita ba. Ya ku 'ya'yan ƙungiyar Hausawa Zalla, an fara yin walƙiya mun ganku, duk wani mai hankali ya gano wallanku. Babbar manufar ku dai ita ce haddasa fitina tsakanin al'umma, musamman al'ummar Hausawa da Fulani, waɗanda a halin yanzu 'yan uwan juna ne ta fuskar zamantakewa da addini da ma'auratayya tsakanin juna. Babban burin ku shine ku wargaza al'ummar Arewa, ku haddasa gaba da tsanar juna tsakanin al'umma. Burin ku ne kuma ku yaƙi addinin musulunci da musulmi. Dalili kenan kuke ɓullo da alayan kishin Hausawa domin ku yi ɓadda bami ko kuma abin da ake kira bazata, domin ku shammaci mutane ba tare da sun yi aune ba. Jama'a, yau ma nan zan dakata, insha Allahu a kashi na 6 zan ci gaba daga inda muka tsaya da amsa tambayar cewa shin Mujaddadi Ɗan Fodiyo taimakon Hausawa yayi ko cutar da su yayi? A ci gaba da biyar mu da haƙuri, ku huta lafiya. Naku Bashir Yahuza Malumfashi, Taskar Gizago.